Wa sarki mota har wani abu ne wanda yake na zance, misali in ba dai mutane kawai watakila an rasa zancen da za a yi ba, kamata a ce a mai da hankali. To yanzu miliyan 670 da ake cewa an wa sarki mota, tsakaninka da Allah, ai takardar ta yi bayani dalla dalla kuɗaɗe da aka ware na gyararrakin motoci na sarkin. Wata motar irin motocin da kamar shi mai martaba sarki yake da shi, ba za ma ka iya sayan ta ba, ko a gwamnatin cewa ba ka iya sayan ta ba saboda tsadar ta da sauransu haka. Amma gyararraki na motoci an yi, kuma hakki ne na sarki akan gwamnatin jiha ta sai masa, ba kuma gwamnatin Kano ba ce ta fara. Duka gwamnatoci ka bincika ga baki ɗaya suna wa sarakuna motoci, suna biyan, suna ba hakimai abin da ya shafi haki na albashi na wasu abubuwa irin wannan. Kuma ko da mutane suna ganin kamar ya kamata a ce mutane su mai da hankali akan abin da yake na alkhairi in an yi sa baza, ba abin da yake sabanin haka. Misali, lokacin Malam Ibrahim Shekarau yana gwamna, ya sai wa hakimai 44 sababbin jifa-jifai Prado sababbi. A wannan lokacin sai wanda ya isa yake hawa Prado jeep.
Wai ai kamar duniya na kwance ba matsaloli kamar yanzu.
Kamar yana duniya na kwance. Ai tun a wancan lokacin ba wani abin da ya canja.
Ba matsalar tattalin arziki kamar yanzu.
Me ne to tun daga wancan lokacin me ya canja, me kuma wanda yake na abu? Ai ko da lokaci yana daidai da wannan abu, sai ka auna ka gani kuɗin na can, darajar da can da daidai yanzu. Wancan kuɗin ya fi na yanzu wannan kuɗin da ake ambata daraja, domin a wancan kuɗin abin da miliyan 1 za ta siya, a yanzu miliyan 10 ba za ta siye shi ba. Saboda haka na biyu, bayan wannan, lokacin mai girma da Abdullahi Umar Ganduje da ya sauka, da ya kirkiro masarautu na wasan kwaikwayo, ai ya sewa dukkanin sarakunan motoci ga baki ɗayansu. Kowace masarauta sarakuna an sai musu motoci, an waye da sauransu. Haka nan sarki, ana sarki ake siyo mota ba, masarauta ake siyo saura, domin official motoci ne, kaya ne na gwamnati, mallaki ne na gwamnati. Duk yanzu kamar motocin yanzu da suke cikin gidan gwamnati ba mallaki ba ne na mai girma gwamna, mallaki ne na gwamnatin jihar Kano wanda suke
ofis. Ana gwanjan su.
Ya danganta gwamnan da ya hau. In ya ga dama ya ce ya bar wa gwamnan da zai tafi ya riƙe, yana da iko, doka ta bashi dama, zai iya yin kyauta. Ko kai yanzu ya zo yi wa gwanjanta ko ya cewa maka gwamnati ta doka ta bashi dama, zai iya yin wannan. Sai dai kawai mutum dole dama ya kalli wani irin doka ko kuma ka'ida yake da ita akan aiki da zai iya yi, me yake da shi zai iya yi, me ba zai iya yi ba, me kuma in ya zai cutar da al'umma, me ba zai cutar da al'umma ba. Kuma ba ma sarakuna da suke akai ba, dukkanin kusan jihohin Najeriya suna da dokoki na idan yau gwamna ya sauka, za a ɗauko wani adadi na wasu motoci a sai masa. Sannan duk bayan shekara 2 ana sabon sa masa motoci, ana biyan sa wasu kuɗaɗe na gratuity na fensho nasa, ana biyan wasu ma'aikata nasa kaman guda nawa, da direba da kukunsa da odili nasa da wayi nasa, ana biyan sa albashi duk a lalitar gwamnati.
Na haka sai Sarkin Muhammadu Sanusi na biyu wannan motoci ba laifi ba.
ake wannan. Sauraka sai wa sarkin Kano Muhammadu Sunusi ba wani abu ne wanda yake ya saba ka'ida. Ka'ida doka ce ko kuma tsari ne wanda yake na shugabanci, wanda hakkin abin da ya shafi motoci na masarauta hakki ne da yake akan gwamnati ta siya don aiki wanda yake official aiki. Sarki sunansa public servant, wanda ake ce public servant mai hidimta wa al'umma ne. Saboda haka dan ka sai masa motoci da zai yi aiki da su, ba shi ka sewa ba, ka sewa masarauta, mallakin masarauta ne, kowa ya yake a kai za a iya sai masa. Kuma kamar yadda na faɗa, a lokacin Malik Abdullahi Umar Ganduje, bayan ya wa sarakuna waɗancan motocin wayanda ya sababbi, akwai hakimin da aka sewa mota bulletproof sabuwa ɗau, kuma ba sarki ba ne, kuma shi gwamnan ya sai masa motar. A labarin ma da muke samu daga baya ma yazo yana cewa shi a bashi kuɗin kawai, ba ma motar ba, kuma ba sarki ba ne, kuma aka sai masa kuma mota bulletproof. Ka tuna ka gani, kai kiyasin kuɗi, mota bulletproof nawa za ta yi? Saboda haka wannan abu kuma abu ne wanda yake haɗaka na kuɗaɗe na dukkanin ƙananan hukumomi, wanda duk gaba ɗayansu kowanne ya ba da gudunmawa aka haɗa aka yi wannan abu. So ni a wajena ban ga abin da zai zama wani labari.
Ina saƙonka ga mutanen jihar Kano
To, ni sakona ga mutanen jihar Kano shine kada mu zama wato mutane wanda za mu ringa dakata wasu mutane, wato suna yada wasu abubuwa wanda suke ba su da wani tasiri a cikin al'umma ko za su iya taimaka mana a cikin rayuwa. Musamman yanzu kamar takardar da aka dinga yamu da ita, wasu suna ƙoƙarin abin nawa aka sace mana a wancan gwamnatin, misali biliyoyi nawa aka sata da sunan wasu abubuwa wanda ba a ma san inda suke ba. Bare wannan, in ka shiga gidan sarki zaka iya ganin motocin, kuma motoci mallaki ne na masarauta, masarauta mallaki ce ta gwamnatin Kano. Saboda haka wannan motocin da ake magana, ka kaddara da kai da ni da wancan da ita da waye, dukkanin motocinmu ne. Dukkanin kuɗin da aka ware aka sayo sarki, mai martaba sarki, wannan motocin muna da haƙƙi a ciki, domin mu ne muke so mu taimaka masa yi aikinsa yanda ya kamata a matsayinsa na shugaba, a matsayinsa na sarkinmu, kuma sarki mai daraja da ɗaya, kuma wanda yake shine shugaban majalisar sarakuna. Saboda haka banga abun wani kyashi ba dan mun wa sarkinmu motocin da duk inda ya je zai kare mutuncinmu, zai kare kimar Kano. Kuma Kano dama ta cancanta da irin wannan. Ba zai yi ba a ce sarkinmu ya zama in an je an kalle shi ya zama sarki na wani ƙauye ya fi shi wato shiga kyakkyawa ko kuma ya fi shi motoci kyakkyawa ba. Ga sanan kaje irin su jihohi irin su Zamfara, yadda suke siwa kansiloli ma da ciyamomi motoci manya mai, ba laifi ba ne matuƙar za a yi abu wanda yake na dace. Musamman irin wannan ba abu ba ne na kumbiya kumbiya ko abu ne wanda yake na mago mago ko aka shirya wani abu, abu ɗaya yake aka yi, kuma dukkanin ƙananan hukumomi gaba ɗaya kowa yana ba da gudunmawa a cikin wannan irin wannan in za a yi. Kuma dama ma'aikatar dama ƙananan hukumomi ita ce dama take kula da dukkanin masarautar nan, duk wani abu da ya shafe su na buƙatar su na waye, duka gaba ɗaya a nan ake. Saboda haka babu wani abu, kuma wannan ba wani abu ne tun daga lokacin NA, Native Authority, dama haka tsarin yake.